Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Awaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: ittaqu da'watal mazlum wa in kana kafiran fa innahu laysa dunahu hijab. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunta, ko da ko ya kasance kafiri ne, ko da ya kasance ba musulmi ba ne, domin addu'an wanda aka zalunta ba ta da wani hijabi, ba ta da wani shamaki tsakaninta da Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa za mu ga cewa da yawa daga cikin azzalumai in suka tashi mutuwa sukan yi dana sani na ababen da suka aikata ga bayin Allah, sai dai kaico, lokaci ya riga ya ƙure musu, ba zai yiwu su yi ta'awidin abin da ya riga ya tsere musu ba. Ina ma a ce tuban da suke yi da dana sanin da suke yi sun yi shi ne lokacin da suke da rai kuma sun maida ma'abota haƙoƙinsu haƙoƙinsu. Amma ina, nadamin su ba za ta amfanar da su da komai ba. Shi yasa hatta Marwan ko Abdulmalik bin Marwan, daga cikin kalifofi na Banu Umayya, wanda ya kasance azzalimi, wanda ya cutar da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a lokacin da ya zo mutuwa, ƙarshen rayuwarsa kenan, ya ga wani bawan Allah mai wanke-wanke da share-share, sai ke cewa: kai ce, ina ma a ce na kasance irin wancan wanda yake ci da gumin hannunsa, ban zama mai tadakhuli a cikin sha'anin al'amuran jama'a ba. Da mutumin ya ji sai ce: na gode ma Allah da ya kasance ire-iren waɗannan azzaluman a lokacin da suka zo mutuwa ne suke da na sanin cewa da ma sun kasance ire-iren mu. To haka azzalumi yake da na sani a lokacin da da na sanin ba za ta amfanar da shi da komai ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.